Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 33. To mai saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Sista ba lafiya, wallahi a gabana aka wullar da gawa a wancan filin na gaban gidana. Karfa su ja mana wahala. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Gawa kuma ko na fita na gani. Da sauri ta ta ce, karki aikata kuskure mafi girma a rayuwarki. Gani nake kamar yaran Musin Abdulmalik Getsa ne. Kamar na shaida fuskar wani a cikinsu. Kallon mamaki take mata ta ce, wane Musin Abdulmalik Getso? Zama ta yi akan hannun kujera ta zuba tagumi ta ce, farkon zuwa garin nan da shi na fara haɗuwa. To mun yi damfarar wasu kuɗaɗe, shine sai na shaƙe shi. To a gaskiya na zata ya mutu. Sai a kwanaki na gansa a wani guri. To wallahi na san ba zai bar ni ba. Yanzu haka ma na san yana bin rayuwata. Dole na canja gurin zama, kin san gidana na farko da na siya da kuɗinsa na siya. Ba mamaki yayi haka ne domin ya rama abin da na yi mai. Kai Yasira, me ya saka kika saka kanki a cikin wannan matsalolin haka ne? Daga wancan sai wannan, shi yasa kika kasa sakewa da mutane. Hamziya ta faɗa rai ɓaci. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Zancen Hamziya gaskiya ne. Amma ta yi haka ne domin kyautatawa ta rayuwa. Pop Ashraf Mansur Gwarzo. Duk wani abu da kike buƙata sai ki kirawo ni. Ina tunanin tafiyan nan za ta kai tsawon kwana 2. Da sauri ta ɗago cikin shagwaba ta ce, haba honi. Yau fa nake kwana ɗaya a cikin gidanka. Amma shine za ka yi tafiya har kwana 2? Bayan jiya haka ka ce min da wuri za ka fita? Wasu ma sai su ɗauka baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Ta ƙara shi maganar ta cikin kuka. Zama ya a kusa da ita tare da riƙe mata hannayenta ya ce, Nima ki yi haƙuri, kin san yau saura kwana 10 zaɓe. Ci wallahi komai ya hargize min. Da za ki sanar da ni taron nan an ɗaga shi. Sai cikin dare, ba zai yiwu ba na dawo a lokacin. Za kuma ta iya yiwuwa gobe ma mu shiga taron, dole duk wani abu da za mu ƙarasa mu yi shi a cikin wannan satin, gudun samun matsala. Share hawayenta ta yi ta ce, Allah ya taimaka, ya bada abin da ake nema. Cikin jin daɗi ya ce amin. Tashi ya yi raka shi ta yi har waje, sannan ta da ganin kamar gurin Mufida zai shiga. Da sauri ta fito har tana cin karo ta bi shi. Amsar briefcase ɗinsa ta yi ta riƙe hannunsa ta ce, ka ga na dawo ko? Ya kamata domin mu shaƙu da juna na ce na gaishe ta. Duk da ta girme mini, amma a cikin gidanka sama take da ni. Kyakkyawar zamantakewa ita ke saka a so juna. Zaman lafiya ya ɗori har abada. Ba wata sa'insa. ‘Ya'yan mu su taso kansu a haɗe cikin mutunci da ƙaunar juna. Tabbas idan ya ce bai ji daɗin maganar ta ba ya yi ƙarya. Ba ƙaramar ƙima ta ƙara mata ba a idonsa. Ashe gaskiyar masu iya magana suka ce, ana zaton wuta a maƙera sai a same ta a masaƙa. Gani ake kamar Mufida ta fi ta hankali. Ashe ba haka ba ne. Ko da yake ya danganta da wacce ta yi maka tarbiyya tashin farko. Bata dubi girmansa ba ta ɗura mahaifiyarsa zagi. Abinka da maskili bai ce mata komai ba. Amma ko kallon fuskarsa da ta yi ta fahimci daɗin magana. Ƙarasawa suka yi ya tura ƙofar suka shiga. Sallama ta yi cikin ɗaga murya. Mufida da take zaune akan kafet da sauri ta ɗago. Amsa sallamar ta yi tare da cewa ina kwanan ku. Cikin kissa ta ce haba anti, bai kamata ki gaishe mu tare ba. Idan kin gaishe shi sai ki bari na gaishe ki ne. Kin ga babba babba ne, ko a gidan giya suna da na gaba da su. Yanzu dai mun tashi lafiya, ya kwanan unborn ɗinmu? Da sauri ya kalle ta ya ce unborn kuma? Da sauri Ni'ima ta kalle ta ce au anti, dama baki faɗa mai ba, wallahi jiya take sanar da ni tana ɗauke da ciki. Ta yi hakan ne domin ta fahimci ko wata mu'amala ta shiga tsakaninsu. Duk da anti Jidda ta faɗa mata amma bata yadda ba, gwara ta gwada da kanta. Ba ƙaramin tashin hankalin Mufida ta shiga ba, cikin sauri ta ce haba anti Ni'ima, ni na ce miki haka? Da sauri Ni'ima ta ce ikon Allah. Dama kenan ƙarya kike baki da komai har nake murna za mu sama wa inti ɗan uwa. Ƙwalla ce ta tara a idanuwan Mufida tunda take ba taɓa ganin shi'umanci irin na yau ba. Kallon Ash ta yi gabanta sai waɗuwa yake. Kai ya gyaɗa ya fita bin bayansa Ni'ima ta yi. Sai dai ya yi mata nisa. Komawa shashinta ta yi ta ajiye briefcase ɗinsa. Tana leƙen taga. Ganinsa ta yi sun dawo da wani yatsa ta cija.
Da ma ta sani ta yi magana da shi akan me ya kirawo shi. Tana gani har suka shiga sashen Mufida, da sauri ta fito. Labewa ta yi a ƙofar domin jin abin da za a ci. Sai dai ba abin da take ji, dole ta bar gurin. Ash kuwa suna shiga ba su tarar da Mufida a falo ba. Da aka yi shiga bedroom, ita kuwa a lokacin ta fito daga toilet. Gabanta ne ya waɗi ganinsa, tsugunna ta yi. Ta rasa me za ta yi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Ba da san me za ta ce mai ba idan ya tambaye ta don me ta shigar masa toilet bayan ya bata key ɗin na falo. Tana cikin wannan tunani ne ta ji ya ce, "Biyo ni." Jikinta na rawa ta bi bayansa. Ƙirjinta na dukan uku uku ganin baƙo, ta durƙusa ta ce, "Ina kwana? Lafiya ƙalau, wannan ita ce mara lafiyar?" Wanda ya shigo da shi ya tambaya yana kallon Ash. Ba tare da ya kalle su bai ce, "Eh, so nake kai mata general check-up. Alhaji, idan da so samu ne mu tafi asibiti. A nan sai mun fi ganin me ke damunta. Ban zo da kayan aiki ba." "Ok, ba damuwa, kai gaba, ga mu nan zuwa." Godiya likitan ya yi mai ya fita. Har yanzu Ni'ima tana laɓe tana ganin likitan ya fito, da sauri ta ɗaga mai hannu tare da kiransa. Zuwa ya ce, "Barka da safiya, amarya." Dan murmushi ta yi ce, "Ya aka yi kasan ni ce amaryar da Ash ya aura?" Canka na yi, ba wai dan na sani ba. Lekawa ta yi ta ga kamar ana turo ƙofar part ɗin Mufida, da sauri ta ce, "Bayan da isasshen lokaci, ba ni wayarka na saka namba ta. Zan kira ka mu yi magana." Ba musu ya miƙa mata, sakawa ta yi flashing sannan ta bashi. Da sauri ta shiga part ɗinsa, mamaki ne ya kama shi. Amma sai ya danne buɗe motar, sai ya shiga ya fisge ta da gudu. Ɓangaren Mufida, bayan fitar likita ta ce, "An ban inti, na ji sauƙi. Kafar ma ta daina yi min ciwo. Sai kaɗan kaɗan." Domin ita ta zata akan ciwon kafar ta ya kira mata likita. Wani kallo ya mata, da sauri ta ja bakinta ta tsoke. Ɗauke kansa ya yi domin baya ƙaunar ganinta. Yarinya ƙarama da ita, ta saka kanta a wani hali. To idan cikin nan ya tabbata nawa ne, shi dai bai taɓa kusantar ta ba bayan wasannin da yake da ita. Ta ina ta samu ciki? Bidiyon nan ne ya waɗo mai. Ba mamaki yarinya da take ba saurayi kanta idan ta yi ciki. Ai ba mamaki ba ne. Idan kuwa wannan zargi ya tabbata tana da ciki, shi kaɗai ya san me zai mata. Tamkar mai ciwon baki ce, "Tashi ki shirya." Tashi ta yi ta ce, "A shirye nake, da safe na yi wanka." "Okay, biyo ni." Bin bayansa ta yi har suka fito. Ya kullo musu ƙofa, wata ash colour mota ya hau. Gabaki ɗayanta tinted glass ce da ita. Shiga ta yi gaba, ya zauna ta bayan gidan nasu ya fita. Har suka hau titi ba wanda ya ce wa da wani ƙala. Rufe ido Mufida ta yi, sanyin AC ya fara ratsa ta. Bata san ma lokacin da bacci ya awon gaba da ita. Jita ya ɗan daki cinyarta, da sauri ta tashi tana buɗe idanuwanta. Ransa haɗe ya ce, "Biyo bayana, kar kuma ki nuna tare miki." Kai ta gyaɗa mai, duk sai ta bi ta muzanta. Ko kallon tufafinta akai an san zaren ba kalar yadin ba ne. Fitowa ta yi ta rufe motar saboda tuni ya yi gaba. Binsa ta yi a baya, da yake asibitin wayayyu ne. Ba wanda ya lura da ita, kowa sabgar gabansa yake. Wani ofis ya shiga, tsayawa ta yi a bakin ofis ɗin. Kar ta shiga ya zama matsala. Gwara ta tsaya, ba jimawa sai ga wata mace nan ta fito. Kallonta ta yi ta ce, "Ke ce patient ɗin Dr. Fauzan?" Ba tare da dogon tunani ba, domin ta san namiji ne ya zo duba ta. Ya kuma ce su taho asibiti. Cikin sanyin nata kamar ko da yaushe ta ce, "Eh, ni ce." Ajiyar zuciya doctor ta yi tana karantar yanayinta. Dan taɓe baki ta yi, ba mamaki yar aiki ce a gidan su Ash. Ta san Ash da tausaya wa talakawa. Amma an banda haka, mutum kamar Ash me zai yi da wannan yarinyar? Ita bata ga abin yi mata sharrin ba ma. Kamar Hajiya Ni'ima da Kissa za ta kore ta. Rashin wayewa ya saka ta ce a yi mata wannan sharrin. Ɗauke kai ta yi daga yi mata kallon ƙurilla ta ce, "Walk behind me." Rasa gane ina ta dosa ta yi, domin kusan cewa Mufida ko secondary bata gama ba. Akwai turancin da za a iya yi a ɓatar da kai, ko da a ce ka sani. Ran Dr. Fa'iza a ɓace ta ce, "Ce miki ne ki biyo ni." Kasa ta yi da kan ta bi bayanta har zuwa wani ɗaki. Na'urori ne kala-kala a ciki, kan wani gado ta ce mata ta hau. Hawa ta yi tana zare idanuwanta. Ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Tana hawa ya fara vibrating tare da kawo ta wuta. Zare idanuwanta ta fara tare da yunƙurin tashi. Domin ta fara zargin Ash sai da ita zai yi. Daman an ce 'yan siyasa sukan sai da mutane domin su ci zaɓe. Idanuwanta cika yayi da ƙwalla kafin Dr.
Fa'iza ta ankara tuni ta ga ta sauko, da sauri ta kashe na'urar da take kai. A tsaye tana yi mata general check-up ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa?" Yawun Mufida da ya bushe zuciyarta ta karye, bakinta na rawa ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, ba zan iya hawa ba." Dan ƙota doctor ta yi ta kifa mata mari. Kuka Mufida ta sake, jikinta na rawa ta koma ta ba tare da ta cire takalmi ba. Cire mata dakta ta yi, gama ta yi, sannan ta ce ta hau kan gadon scanning. Tana hawa ta ɗaga mata hijabi ta da goga mata wani abu. Sai kuma ta fara yi mata. Gama ta yi ba ta tissue ta goge cikinta. Sannan suka fita ofis ɗin da Ash ya shiga. Nan ta shiga ita ma, binta ta yi, zama ta yi, sannan ta miƙa wa Ash takardun ta ce, "Yanzu sauran za su fito." Amsa bai ce komai ba, fita ta ya fara dubawa. Gabansa ne ya waɗe lokaci ɗaya ya ɗago ya kalle ta. Idanuwansa sun kaɗa sun yi ja. Dr. Fauzan da Fa'iza suka dawo, miƙa mai takarda ta ta fita. Doctor ya zauna ya ce, "Dukkan wani bincike mun yi, ba ta da wata cuta, sai dai tana ɗauke da ciki na 2 weeks." Da sauri Mufida da ta zaro idonta gabanta na waɗuwa. Ta shiga uku, ciki kuma. Tashi Ashi ya miƙa mai hannu ya ce, "Okay, na gode, sai an jima." Tashi Fauzan ne zai mai rakiya Mufida da ta shiga cikin wani hali jikinta a mace. Ta tashi ta bi bayan su har zuwa wajen da ya ajiye motarsa. Shiga yi ta bi bayansa, zama ta yi jikinta na rawa, ba da san da wani ido za ta kalli mutanen gidan ba. Ko daman ta wannan abin da yake mata shi ake samun ciki. To ai mijinta ne, da wannan tunani ta samu sauƙi a cikin zuciyarta. Har suka isa gida bai mata magana ba. Fakin yayi ta fita, ƙafarta har harɗewa take ta tsaya a bakin ƙofarta. Har kawo lokacin Ni'ima na tsaye a bakin taga, hankalinta a tashe, sai dai bayanin da likita ya mata ya ƙara ɗumauta ta. Karfa shirinsa ya tafi a banza. Tun ɗazu Anti Jidda ke kiranta ko sun yi nasara ne. Barin tagar ta yi ta zauna ta zuba tagumi. Ɓangaren Mufida kuwa, yana isowa ya buɗe ƙofar, matsa mai ta ya shiga. Sannan ita ma ta shiga, ba ta yi zaton yana tsaye ba. Ta sa bedroom ya yi. Ji ta yi ya kifa mata mari. Dama ga marin da dakto ta yi mata yana kwance akan farar fatar ta. Kifawa ta yi bakin ta ya fashe, da sauri ta tashi jikin tana rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Ran Ashabaci ce, "Waye miki ciki?" Muryar tana rawa, ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. Cikin rawan murya ta ce, "Wallahi Allah sharri take mun, bani da ciki." "Okay, a ɗazu kin ce min sharri. Yanzu da likitoci suka ɗora ki a kwamfuta, ita ma kenan kwamfuta ɗin ƙarya take yi? Dan ita kin raina ta kin ce ƙarya take. To wallahi tun wuri ki nemi uban cikin da ke jikinki." Hawaye ta share, wannan shi ake kira da tashin hankali, ba a saka masa rana. Fita ya ransa ɓace. Tunda ya fita take rusa kuka. Cire hijabinta ta yi ta ɗaga rigarta. Ƙura cikin ta ido ta yi, "Ya Ubangiji ka taimake ni. Kar wannan abu ya tabbata." Bata san me za ta ce wa ɗan da ta haifa ba, wanda take ganin ubansa ne ya ce shi ba shine uban cikinta ba. Ta nemo masa uba. Wannan ranar haka ta wuni cikin matsanancin tashin hankali. Sallah ce ke tada ta. Ita tana falo tana zaune roƙon Ubangiji take. Allah ya taƙaita mata wahala ya fito da gaskiya. Jin alamar turo ƙofa da sauri ta juya. Nima ce tana dariyar mugunta, kama ƙugu ta yi. Sai ga Anti Jidda, dariya suka kwashe da ita har da tafi. Anti Jidda ta ce, "Yarinya, wa ya ce miki Borno gabas take? Tun wuri ki fara haɗa komatsinki kafin ya yanka miki tiket. Sai kuma a koma gidan tsohon ɗan daba. A nemo wa yaro ko yarinya uba." Ƙasa ta yi da kai kenan kowa na gidan ya san abin da ya faru. Ko kuwa su kaɗai suka sani, kasa magana ta yi. Iya cin mutunci yau sun mata shi. Haka suka fita tamkar wata wacce ta samu taɓin hankali. Haka ta dinga sumbatu ranar, kasa ci ta yi, ta kasa sha. Tun abincin safe ne a cikinta. Sallamar Baba Gaje ta ji, da sauri ta goge hawayenta domin ba ta so ta fahimci wani abu. Gaishe da ita ta yi, kallon mamaki Baba ke mata. Ta kasa amsa gaisuwarta. Ta ce, "Mufida, ba dai baki da lafiya ba? Ko zafin kishi ne saka ki kika koma haka?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Wallahi kaina ke min ciwo da cikina." Zama ta yi ta ce, "Ayya, sannan Allah ya baki lafiya. Kin sanarwa da mai gidan naki?" Da sauri ta ɗago tare da cewa, "Ɗazu mun je asibiti." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Amma dai kin sha maganin da aka baki?" "Basu ban magani ba, cewa suka yi ba na magani ba ne. Idan na yi bacci zai daina min ciwo." Tsayawa ta yi tana kallon ta cikin farin ciki ta ce, To masha Allah, amma kila dai lura da yanayin period ɗinki ko? Da sauri ta ɗago jin abin da Baba ta ce. Amma tunatar da ita ɗin da ta yi ya mata daɗi. Rabanta da period tun wancan wata. Wannan watan har ya yi sati 3. A ƙa'ida farkon wata za ta yi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to na gode. Zan dinga lura. Kin ga bara na tafi, dama na zo ne na ga lafiyarki. Yanzu nan za ki ga an kirawo sallan magariba. Dan Allah Baba ki kwana a nan. Da sauri ta juyo ta ce, rufa min asiri Mufida. Kowace mace da kike gani akwai irin nata ƙalubalen. Kar ki ɗauki auren da Ashraf yayi a matsayin gazawarki, a'a. A lokacin ma za ki nuna iyawarki. Kar ki bari kowace barazana ta tasiri a zuciyarki. Insha Allahu yadda ta shigo haka za ta fita. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla, babban tashin hankalinta wannan cikin. Ko ta tambayi Baba Gaje ta ya ake gane mace tana da ciki. Kar kuma ta daɓa a kanta wuƙa. Garin neman gira ta rasa ido. Ta dai gaya wa Allah. Insha Allahu sharrinsa ba zai ji ko ina ba. Asiri zai tono. Share ƙwallonta ta yi ta ce, insha Allahu zan bi duk abin da kika ce. Yau sai an jima, Hajiya ma tana gaishe ki. Jikinta a sanye ta ce, ki ce mata ina amsa, ina mata barka da dare. To insha Allahu za ta ji. Ta faɗa tana tafiya, tashi ta yi ta raka ta har ƙofar gate. Sannan ta dawo. Daidai fitowar Ni'ima tana ‘yan waƙe-waƙe kamar haka. Mu ba dangin shegu ba, ana nema a ajiye mana shege a gida. Duk inda ubansa yake tun wuri a je a nemo kafin dare ya mutum. Ko kallon inda take bata yi ba, ta shiga faɗin ta kulle. Kiran sallah aka yi ta ɗauro alwala ta tada sallah. Zama ta har aka kira isha'i sannan ta kwanta bacci. Tunani ne ya yi mata yawa, rasa ina za ta saka kanta ta yi. Damuwa duk ta ishe ta, ta yi mata yawa. Daga haka bacci ɓarawo ya lallaɓo ya awon gaba da ita. A ɓangaren Ash. Ko da suka gama taron nasu gidansa da ke a Sokoto ya sauka. Lokacin ƙarfe 10:30. Gama duk wani abu da ya zame mai al'ada ya yi. Sannan ya saka pyjamas farare tas da su. Zama sai yanzu magana cikin Mufida ta waɗo mai. Ya rasa wani mataki zai ɗauka. Abu ɗaya ke waɗo mai zuciyarsa. Saki. Amma idan ya tuna mahaifiyarsa sai ya ji ta ci darajarta. Zai iya zama da ita. Da kanta idan ta gaji, tunda ta san daɗin ɗa namiji. Idan ta gaji za ta nemi hakan da kanta. To idan ka barta ta haihu a cikin gidanka, ya sunan yaron da ta haifa? Wata zuciyar ta cillo mai wannan tambayar. Ba shi da amsar, don haka ya dafe kansa da ya fara sara mai. Ɗauki ya fara nema gurin Ubangiji. Yana cikin wannan hali wayarsa ta ringi. Tun ɗazu yake kallon kiran Ni'ima, ya kasa ɗagawa. Da ƙyar iya ɗagawa, hannu ya ɗauki wayar cikin danne damuwarsa ya ce, Ni'ima, za mu yi waya gobe. Ina wani abu ne. Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa tare da danna ta a flight. Ajiye ta yi a gefe, wata shawara ce ta zo mai. To ya zubar da cikin mana idan ya san ta haihu a cikin gidansa. Sannan abin da ta haifa nasa, tunawa ya da kamar fa ya aikata kisa ne. Da sauri ya nemi tsari daga sharrin sheɗan. Ɗauko laptop ɗinsa ya, amma sam ya kasa aikin. Ala dole ya ture ta, kwanciya ya rubda ciki. Ɗaya wayarsa ce ta yi ringing, ɗauka yana dubawa. Yana ɗan jan ƙaramin tsaki, ganin Yasir ke kira. Idan bai ci uban Yasir ba, ba zai ƙyale sa ba ya huta. Tun da ya je ya ga yanayin da Mufida take ciki, ba wasu kayan arziki, ya ishe shi da magana. Shi yasa ya ishe shi. Shi bai isa ya saka shi abin da bai yi niyya ba. Iri-iri yana ji yana gani ya biya sadakinta. Gashi ko sadakin bai mora ba, wani ya riga da ya mora. Allah ya mai wani irin kishi, bai yadda da ya amfani da abu ba wani ya yi da shi. Ko kafin ya yi wani ya yi, shi ya zo ya yi. Amma yau sai gashi kafin ya yi an riga da an yi. A yanzu tsanar da yake ji ta Mufida ta fi ta kwanakin baya. Banda halin zuciya, kwanaki har saka mai take ya raye sunna da Mufida. Da a ce ya biye mata, da ya aikata kuskure mafi girma. Ganin tunanin zai mai yawa ya tashi toilet ya shiga ya ɗauro alwala. Ya fito, shimfiɗa prayer mat ya tada sallah. Sosai daɗe yana kai wa Allah kukansa. A sujjadarsa ta ƙarshe bayan ya idar, zama ya so makaranta Alƙur'ani. Wata nutsuwa ce ta shige shi lokaci ɗaya har ya fara ƙoƙarin mantawa da komai. Sai da ya nisa sannan ya ajiye sakamakon bacci da ya fara kawo mai ziyara. Hawa kan gado ya yi kwanta ta da yin addu'a. Bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Gaskiya ba abin da ya kai Alƙur'ani saurin maganin matsala.
Nan da nan damuwar mutum sai ta yayi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, amin. Bacci yayi cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Har ya so makara sallar asuba, sai kuma Allah ya tada shi. Tashi ya da sauri ya ɗauro alwala ya fita a nan bedroom ɗin sai tada sallah. Bayan ya idar ya azkar, sannan ya kunna wayoyinsa. Messages ɗin Ni'ima ya fara cin karo da shi, inda ta ce, "Assalamu alaika, barka da safiya. Duk da ban kai matsayin da zaka iya katse abin da kake ba, ka saurari buƙatata. Ni matsayinka yana nan a cikin zuciyata, bai canja ba. Haka kullum na buɗe ido na ga ina ƙarƙashin igiyar aurenka, sai na ji farin ciki ya mamaye zuciyata. Bana tsammanin ganin reply ɗinka. Karantawar da kai ma na gode." Maimakon ya yi mata magana, sai kawai ya saka mata emojis mai alamar murmushi. Bayan ya yi sending ya fita. Shiga ɗayan ya yi ƙura rubutun ido ya kamar haka. "Wato kai kunnen ƙashi ne da kai. Yau kwana nawa na baka umarni ka sakar min budurwata?